ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara sada mu a wannan masallaci mai albarka don sake ko tafsirin Alƙur'ani na watan Ramadan na wannan shekara ta 1444 da 46 ko hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yau muna 2 ga wannan wata mai albarka, wanda kuma ya daidai da 2 har yanzu ga watan uku na wannan shekara ta 2024 ko biyar ko shi ma da 25 miladiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya dafa mana, ya taimake mu mu fara wannan karatu bisa sa'a. Yadda kuma za mu fara, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana har ƙarshen wannan wata mai albarka. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin ‘yantattun wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana albarka wannan wata, sanda za ta ƙare ya zama da dukkaninmu mun zama wankakku fes daga zunubanmu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani cewa duk wanda ya tsaya a wannan wata wurin aikata dangin ayyukan alkhairi, to lalle watan za ta fita yana ‘yancecce daga wuta. Allah ta'ala ya samu daga cikin bayansa ‘yantattun wannan wata mai albarka. Kai tsaye za mu fara karatunmu insha Allahu ta'ala. A shekara da ta gabata mun yi karatu cikin sura ta huɗu, wanda ita ce suratul Nisa. In ka karanto, in ka fara daga suratul Fatiha, suratul Baqara na biyu, na uku suratul Ali Imran, sai ta uku ita wannan sura, suratul Nisa, wanda a wancan shekara mun tsaya kan aya ta 35 daidai a cikin wannan sura mai albarka. A wannan shekara bi iznillahi ta'ala za mu tashi kan farkon aya ta 36. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, ba mu ikon karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ta'ala ce wa abudullah a ga wurin?
Ina ganin. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da kowa, kar ku haɗa shi da komai a wurin bauta masa. Sannan wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu Allah ta'ala ce a kyautata musu. Wa bizil qurba, haka kuma dangi na kusa su ma suna da haƙƙin a kyautata musu. Wal yatama, haka marayu su ma Allah ta'ala ce a kyautata musu. Wal masakin, haka miskinai. Wal jari zil qurba, haka kuma dangi wanda yake abin da makwabci dangi, ma'ana makwabci wanda yake dan uwa. Wal jari junubi, haka makwabci wanda yake nesa, ma'ana ba dan uwa ba. Dukkanin waɗannan Allah ta'ala ce ihsanan, a kyautata musu. Haka wasahibi bil jambi, haka matarka ita ma Allah ce ka kyautata mata. Wa ibn sabil, haka matafiyi wanda yake halin tafiya, shi ma Allah ta'ala ce a kyautata masa, musamman a lokacin da bukatarsa ta bayyana na yankewan guzuri. Haka wa ma malakat aymanukum, Allah ta'ala ce ku kyautata wa abin da daman ku ya mallaka na bayi. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan. Ku sani tabbas Allah madaukakin sarki baya son duk wanda yake hila, mai jin cewa shi wani ne a ransa, fahuran, kuma wanda yake alfahari akan wasu, akan waninsa. Allah bai son mai irin waɗannan ɗabi'u. A wannan aya mai karamci, Allah madaukakin sarki na umurtan bayansa da su kaɗaita shi wajen ibada. Me yasa? Saboda Allah shi ya cancanta bauta masa shi kaɗai. Duk wani abu da aka haɗa Allah da shi a wajen ibada, to wannan abun ƙarya ce, wannan abun bashi da dalili, bashi da hujja. Allah kaɗai shi ke da cancanta ta kowane ɓangare na ibada. Me yasa? Saboda Allah shine mai halitta, wanda ya halitta shi ya kamata a bauta ko? Me yasa Allah ya ce a bauta mai shi kaɗai? Saboda Allah shine mai azurtawa. Me yasa Allah ya ce a bauta mai shi kaɗai? Saboda shine mai ni'imtawa. Don haka shi ya cancanta a kaɗaita shi a wurin ibada shi kaɗai, babu kar a haɗa shi da kowa subhanahu wa ta'ala. Da mutum duk wanda ake bautawa ba Allah ba, baya iya azurtawa, baya iya halitta, baya iya ni'imtawa. To wace cancanta yake da ita na abauta masa? Babu. Da haka Ubangiji ta'ala yake tuna mana matsayinsa cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah kadai, kar ku hada shi da kar ku masa tarayya da komai, kar ku hada shi da kowa subhanahu wa ta'ala. Gambacin ibada a ko'ina, ibada a koyaushe ta cancanta ne ga Allah shi kaɗai. Hadisi ya tabbata daga Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Ma'az, atadari ma haqqullahi alal ibad? Ya Ma'azu, ko ka san haƙƙin Allah akan bayi? Qala Ma'azu sai ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa suka sani ya Rasulullah, ni ban sani ba. Qala, wato wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta wa Allah kar su mai tarayya da komai, su bauta wa Allah kar su haɗa shi da kowa. Kada haɗa Allah da kowa a wurin ibada. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gayawa Ma'azu ɗan Jabal. Thumma qal, annabi sai ya sake cewa Ma'az, ya Ma'az, atadari ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'alu zalika? Ko ka san haƙƙin bayi akan Allah in muddin sun aikata abinda Allah ya ce su aikata na bauta masa shi kaɗai? Allah dai ya ce haƙƙinsa a kanka shine ka bauta masa shi kaɗai, kar ka mai tarayya. Sai annabi ke tambayan Ma'az, to shin ka san haƙƙin bawa ɗin shi kuma, ko ma'ana sakamakon bawan abun Allah in ya kaɗaita Allah? Ma'azu ya ce, ya Rasulallah, ban sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa shine Allah yu'adhibahu. Allah ya yi alkawarin duk mutumin da ya bauta masa shi kaɗai, bai mai tarayya ba, bai haɗa shi da kowa ba, to Allah ba zai azabta shi ba. To kaga ashe kaɗan daga cikin ribar tauhidi, ribar ikhlasi wajen ibada, Shine zaka kukuta, zaka amintu daga barin azabar Allah ta ko'ina, ta kabari, ta ainihin wajen hisabi, ta wuta, baka da wannan. Da zaran ku ka amintu daga azaba, to sunan ka dan aljanna kenan. Don haka ya ɗan uwa, tauhidi, kaɗaita Allah wajen ibada, aljanna yake kai mai shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wato ya tabbatar da haka a wannan hadisi wanda ainihin Imam Bukhari ya ruwaito hadisi, cewa in ka kaɗaita Allah kamar yadda Allah ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, in ka cika wannan umarni, to insha Allah kai kuwa kana da haƙƙin Allah ya kare ka daga dukkan azaba. Tun a mutuwa zaka mutu da sauƙi, zaman kabari baka da damuwa, ran da za a tada kai ba matsala, wurin hisabi baka da wani fargaba, haka zaka tafi aljanna salum alum muddin ka je wa Allah da tauhidi. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana ran tashin kiyama tauhidi kaɗai ke kuɓutar da mutum. Rana ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranan dukiya, kyakya, mabiya, dangi, waye, duk ba su da amfani. Menene ke amfanan mutum? Man atallaha bi qalbin salim. Ka je wa Allah, wanda ya je wa Allah da wankakkiyar zuciya ta tauhidi, ta ikhlasin ibada, to shi kadai wannan yake samun amfani a wannan rana. Amma batun su dukiya, batun mulki, batun waye, Allah ta'ala ce wannan baya amfani. Shi yasa Allah ta'ala a nan yake umurtan mu da cewa mu kadaita shi wajen ibada. Sai Allah ya biyo da haƙƙi na mataki na biyu a kanka. Bayan haƙƙin Allah a kanka, wa ya fi zama mai haƙƙi na biyu a kanka a mataki na biyu? Su ne iyayenka, su ne iyayenka. Shi yasa sai Allah ce wa bil walidaini ihsanan, ya'ani Allah ya yi umarni su kuma iyaye guda biyu a kyautata musu. Me yasa shari'a ta yi umarni da a kyautata wa iyaye? Saboda su ne sababin zuwanka duniya. Da babu kai, a sanadiyyar su ka zo duniya, kuma sun sha gwagwarmaya da wahala da ɗawainiya da sungulla ƙwaran gaske kafin ka zama yadda ka zama. Mun fahimta? Kafin ka zama yadda ka zama. Shi yasa Allah ce wa wasnal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. In ka duba yadda uwa take fama da ɗa da ciki, kafin wato daga samun cikin zuwa a haifi cikin, lokacin da za a haifi cikin, sannan bayan an haifi cikin, ɗawainiya da wahala da take fama da ɗa, wannan kaɗai ya ishe ka ka gane ƙima da daraja da martaban mahaifiya. Da haka kuma shi ma mahaifi. Da haka Ubangiji ta'ala ce a nan wa bil walidaini ihsana, su ma iyaye guda biyu a kyautata musu, saboda su suka yi sanadiyar zuwan ka duniya, su suka yi sanadiyar zuwan ka duniya. Irin wannan salo na Allah ta'ala a Qur'ani ya zo a wurare da yawa. Allah yakan faɗi haƙƙinsa sai ya biyo da haƙƙin iyaye. Kamar a nan da Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. A wani kuma Allah ya ce anishkuru li, sai ya ce me? Wali walidayka ilayyal masir. Ka gode mini, sannan iyayenka ka gode musu ta hanyar kyautata musu, zuwa dai gare ni za a koma. Mana ka gane kada don an ce ma iyaye suna da haƙƙi su saka ka saɓi Allah, haƙƙin Allah ya fi nasu girma. Shine ma'ana ilayyal masir kenan. A wani gun Allah ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce nan ma wa bil walidaini ihsana.
وبالوالدين.
Allah ya hukunta, ya tabbatar cewa shi kadai ne ake bautawa, sannan kuma Allah ya yi umarni, ya hukunta cewa iyaye guda biyu a kyautata musu, kada a saba musu. Duk mutumin da yake so ya gama da duniya lafiya, to sai ya bi waɗannan guda biyu. Da haka waɗannan ayoyi, Abdullahi dan Umar yake cewa salatu ayatin nazalat makaruna, ayoyi guda uku sun sauka a haɗe, ɗaya ba za ta yi amfani ba in ba a ta haɗu da ɗan uwanta ba. Sai ya karanta wannan, wato ainihin cewa wa abudullaha wala tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana, ko qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ka bauta wa Allah, kai wa iyayenka biyayya, to sai bautan Allah ta amfane ka. Mun fahimta? Idan ka riƙe bautan Allah kadai amma kana saba wa iyaye, ba za ka kai labari ba. Duk yadda ka bauta wa Allah, matsalan iyayen nan sai yana ka zuwa aljanna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aljannatu tata aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin digadigan iyaye, tana ƙarƙashin digadigan iyaye. Aljannarka in ka so kyautata musu, yi musu biyayya, su yarda da kai, su ji daɗi, ka faranta musu, shikenan Faranta musu da kai sai ya faranta wa Allah, shikenan sai ka samu aljanna. In ka so musguna musu, ci gaba da saba musu, wannan ganin damanka. Ka sani duk sanda ka saba musu, ka bakanta musu rai, to Allah zai fushi da kai kamar da suka yi fushi da kai. Duk wanda ko Allah ya fushi da shi, lalle ya san makomansa, Allah ya tsare. Don haka sannan kuma haka sallah da zakka a haɗe suke, wa aqimu salata wa atu zakka. Duk da kake sallah in baka ba da zakka, muddin akwai abu ba da zakkan, sallan kaɗai ba za ta hayar da kai ba. Don kana ba da zakka baka sallah, zakkan kaɗai ba za ta hayar da kai ba, sai ka haɗa duka biyu. Mun fahimta? Sai ka haɗa duka biyu waɗannan abubuwa. Sannan wa ati'u Allah wa ati'u rasul, haka Allah ya ce, man yuti rasula faqad ata Allah. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Wanda ya bi manzo ya bi Allah, wanda ya saba manzo fa ya sabi Allah. To in ka bi Allah kaɗai baka bi manzon Allah ba, a'a, da'an ka ga Allah ba zai amfane ka. Don haka mu kula da waɗannan irin abubuwa, mu ba da su a ciki a yadda suke don mu ci gajiyarsu. Kar ka riƙe wani ɓangare kaɗai, musulunci yana da faɗi, ka yi ƙoƙarin wato tafi da shi yadda shari'a ta ɗaura ka, sai ka ci gajiyarsa gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Da haka Allah ta'ala ce wa bil walidaini ihsanan, sai ya ce wa bizil qurba, haka kuma wato dangi na kusa a kyautata musu. Dangi na kusa su ma ihsanan a kyautata musu. Zil qurba wato malamai suka ce shine ɗan uwa na jininka. Mun fahimta? Ɗan uwanka zil qurba su ne zawil qaraba, su ne ƙanninka, baffanninka misali suna cikin zawil qaraba. Mun fahimta? Da ƴaƴansu, haka ƴan uwanka, shaƙiƙenka, li'abbanka, li'ummanka, duk suna daga cikin zawul qaraba da ƴaƴansu duka. To waɗannan kada a ce Allah ya yalwata ma, Allah ya wadata ka, amma wai ba sa cin gajiyar wannan wadata taka. A'a, in kai haka to baka cika umarnin Allah ba subhanahu wata'ala, don suna da haƙƙi a kanka kasancewa su zulqurba. Sai ka yi musu kafin ka yi wa zawur rahim. Su zawur rahim su ne ‘yan uwan mahaifiya, to kafin su samu sai wannan wanda uba ya haɗa ku sun samu tukunna bisa ƙa'ida, don su ne suka fi girman haƙƙi a kanka. Sannan Ubangiji ta'ala ce wal yatama, da marayu, su ma a kyautata musu, saboda a yanzu ba su da mai ɗaukar nauyinsu. Sai Allah ya umarni to ai a suna da ƴan uwa musulmai, da haka a cikin musulmai akwai masu dukiya, to akwai haƙƙinsu a ciki. Da haka in akwai maraya kusa da kai, ko a danginka ko a wajen danginka, ko a kusa da ku a unguwarku ko a garinku, to ku san yadda za ku sauke masa haƙƙinsa. Idan an samu wanda suka ɗauki nauyin, wajabcin ya faɗi kan saura. Idan kuma duka aka yi burus, aka fita harakan marayu, aka ƙi ba su haƙƙi, aka ƙi ba su kulawa, to duka al'ummar musulmi da suke wannan wurin sai su tarayya cikin sabon Allah subhanahu wata'ala. Don kulawa da su ɗin fardu farilla ce, amma ta kifayi. Da kan aka samu wanda suka tsaya da abun ya wadatar, su ne da ladan, wajabcin ya sauka kan saura. Idan ku ba a samu ba fa, to wannan laifin yana nan, wato ainihin dole mai wato ainihin a haɗu duka a gaya za a kyautata musu, saboda umarnin Allah ne subhanahu wata'ala. Sannan wal masakin, da miskinai, su ma miskinai ana nufin talakawa marasa waɗanda ba su da shi, to kar a bari su galabaita yunwa ta kashe su, ko a ce ga yadda za a yi a taimaka wa rayuwarsu ya yi sauƙi, a ce kuma an ƙi yi, to wannan sai a yi tarayya cikin laifi. Da haka su ma a yanzu tunda ba su da shi, ba su da yadda za su gudanar da rayuwarsu, to lalle ku da kuke da shi da kuke tare da su, Allah na umurtan ku kyautata musu gwargwadon hali, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sannan wal jari zil qurba, dangi abun nan makwabci dangi, wal jari junubi, da makwabci wanda yake na nesa ba dangi ba, kamar da malamai suka fassara, kuma Abdullahi dan Abbas ya faɗi. Jaril junub, jari zil qurba makwabci na kusa, jaril junub makwabci na nesa, ma'ana na nesa wanda babu dangantaka na jini tare da a tsakaninku. Dukkansu suna da haƙoƙi, ka ba su wannan haƙƙi. Manzo Allah ya gaya mana, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Jibrilu ya zo guna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ta ce mini alayka bil jar, ka kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, ka kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. Annabi ce sanda na ɗauka cewa Jibrilu zai zo da ayan cewa makwabci na iya gadon makwabci, saboda yadda Jibrilu ya nace ya matsa wa annabi wajen tuna masa da haƙƙin maƙwabtaka. Annabi ce har na yi tsammanin Dalilai ko ayoyi za su sauko na cewa makwabci na iya gado makwabci, sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna mana girman haƙƙin maƙwabtaka. Makwabta iri uku ne, malamai sun faɗe su ko? Akwai jari zil qurba, makwabci na kusa na dangi. To wannan makwabci dangi in musulmi ne yana da haƙƙi uku: yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin dangantaka, yana da haƙƙin musulunci. Kaga haƙƙi uku a kanka kenan. Shi ma haka kake da haƙƙi har uku a kansa. Sannan akwai jaril junub, makwabci na nesa. Ta yiwu makwabci ne, musulmi ne, amma ba dangi ba ne. To wannan yana da haƙƙi har guda biyu a kanka: yana da haƙƙin kusancin ku na maƙwabtaka, yana da haƙƙin kusancin ku na dangantaka. Dole ka sauke waɗannan haƙƙoƙi duka. Kaga zai ci gajiya biyu kenan, zai zama zulqurba ne kuma zai zama jar ne. Yana da haƙƙin jiwar, yana da haƙƙin ƙaraba. Sai ka kula ka sauke waɗannan haƙƙoƙi guda biyu duka. In ku musulmi ne, mun faɗi yana da haƙƙin Islam, akwai haƙƙi na musulunci. Dole ka kula da wannan duka, sauke waɗannan haƙƙoƙi guda uku. Sai mai haƙƙi guda shine wanda yake jar, makwabci ne amma ba dangi ba, sannan ba musulmi ba. To tunda ba dangi ba, ba haƙƙin dangantaka ko ba musulmi ba, ba haƙƙin musulunci. Amma menene shi? Makwabci ne. To sai ke nuna mana idan kana maƙwabtaka ko da da wanda ba musulmi ba ne, haƙƙi ne, yana da haƙƙi a kanka na maƙwabtaka a kanka. Mun fahimta jama'a? Yana da haƙƙin maƙwabtaka. Mun gane wannan jama'a? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a waɗanda ya zauna da su, ya yi maƙwabtaka da su, hatta waɗanda suke ba musulmai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tashi kyautarsa yakan ce a eba musu. Idan yanka akuya ya wakilta Sayyidina Ali a ciki ya tsaya a raba, zai ce hatta makwabci na ba Yahudewa ne a eba a aika masa. Wato ba a barinsa shi ma ba a, wato bara a bashi ba don ba musulmi ba ne. Akan ɗeba a bashi. Mun gane wannan? Akan ɗeba a bashi. Da haka maƙwabtaka abu ne wanda yake mai girma, wajibi ne a kula da shi don a kuɓuta. Yakan iya jawo mutum matsala ran tashin kiyama. Duk mutumin da yake da mummunan ɗabi'a, mummunan hali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin masauki a cikin bayin Allah gaban Allah ran tashin kiyama shine mutumin da ittaqahun nasu, mutane suka yi nesa da shi, ittiqa fushi, don tsoron mugun halinsa, don tsoron mugun ɗabi'arsa. Duk sanda kaga mutane sun guje ka, sun gagara zama da kai saboda mugun ɗabi'arka, to ka ɗora hannayenka a kai, kai ta kuka, kai ta nadama, ka tuba, don in ka tafi a haka akwai matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na daga cikin waɗanda suke da masauki mafi muni a gun Allah mutanen da ainihin suke ainihin cutar da abokan zamansu. Allah ta'ala ya tsare mu sauka. Sannan Ubangiji ta'ala ce wa sahibi bil jambi, da matanka tana da haƙƙi a kanka da yawa, haƙoƙi. Kai ƙoƙari duka sauke waɗannan haƙoƙi don ka kukuta gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wabnu sabil, haka matafiyi wanda yake guzurinsa ya yanke, yana buƙatar a taimaka mishi, an tabbatar da gaskiyarsa, to yana da haƙƙi a bashi, a kula da shi, a kyautata masa ma'ana. Kuma malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka, abin da daman ku ya mallaka na bayi ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato kafin ya rasu yana daga cikin wasici da yayi, yana cewa sahabbai ko al'ummarsa duka: as-salatu as-sala wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah, haka kuma ku kula da haƙƙin abun da daman ku ya mallaka na bayi. Kar ku take musu haƙƙin su, kar ku ainihin wato cutar da su, don Allah ya mallaka musu wuyaye, ya mallaka muku wuyayensu. Ku kiyaye wannan. Da haka ashe wajibi mutum ya kiyaye haƙƙin abun da Allah ta'ala ya mallaka masa na bayi. Allah ta'ala ce ainihin inna Allah la yuhibbu man kana muhtalan. Tabbas Allah madaukakin sarki bai son mai hila. Yana ce mai hila shine mutum da yake jin a ransa ya fi kowa. A cikin ranka kawai ka ɗauka kai babba ne. Annabi addu'a yake yana cewa Allahumma ja'alni fi nafsi saghiran, fi aini saghiran wa fi a'yunin nasi kabira. Ya Allah, ka sa in ke ganin kaina ni ba kowa ba, ka sa a karan kaina in ke ganin kaina ni ƙarami ne. Allah, ka sa ni kuma in zama mutane suna min kallon wani babban mutum. To haka ya kamata kake addu'a. Duk sanda ka waye gari sai kake jin kai wani ne, ka fi suwa ne a ranka kai kaɗai ɗin, To wannan kaɗai shi ake kiransa wato muhtal. Allah bai son mai irin wannan ɗabi'a. Fakhur kuma, bayan kana jin kai wani ne, in ka fito magana ka duk ta gadara ce, ta mulki ce, ta na isa ne. Mun fahimta? Mu'amala ka duka ta na isa ne, ta na fi ƙarfin wanda nake magana da shi ne. Ka zama mai jiji da kai kenan. Mu'amala ka duka kana nuna kafin mutane, kana nuna kaza, kana ji da kanka a mu'amala, kana ji da kanka a cikin ranka. To waɗannan cutuka guda biyu, duk wanda suka harba ya sani ya harbu da wata annoba wanda in bai yi ƙoƙari ya yaƙe ta ba ta hanyar tuba ba da gyara ɗabi'a ba, za ta kai shi, za su ainihin halaka shi, halakawa ta ainihin ƙarshe gaba ɗaya. Annoba ce wacce take halaka mai ita, wato halakarwa ta dindindin. Allah ya tsare mu. Haka da zarar mutum ya ji yana ji da kansa, ya yi ta roƙon Allah, Allah ta'ala ya cire mai wannan ji da kan. A tafiyar ka kar ka yi takama, a maganganun ka kar ka yi takama, kar ka nuna isa, saboda Allah bai son mai nuna isa a magana, Allah bai son mai takama a tafiya. Mun fahimta? Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka ke tafiya a ban ƙasa kana alfahari, kana jiji da kai. Allah ta'ala bai son mai irin wannan ɗabi'a, muktalan fakhura, mai alfahari. Allah bai son irin wannan, mutum ya kiyaye. Zaka manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa wani mutum ya zo cikin wato ainihin Banu Hajim, cikin wata kabila da ke kiranta Banu Hajim, ya ce, "Rasulullah, ausini, ya manzo Allah, ka min wasiya." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, "Iyyaka wal isbal," ko "Iyyaka wa isbalil izar." Ina maka wasici, ina kokarka, kar ka yadda kake jan kayanka, ma'ana kar ka ɗinka kaya har suna jan kasa, wanda hakan yakan nuna alama ta jiji da kai da takama. Karka yi haka. Fa innal isbalal izar min al makhila, wa inna Allaha la yuhibbul makhila. Makhila shi jan kaya a ƙasa, take wando, take riga, ko jan ta ƙasa, yana daga cikin makhila, wato takama ko jiji da kai, ko abun da zai sa ka ji ainihin wato kai wani ne, kafiwa kafiwa ne, kafiwa ne. Mun fahimta? Sai kuma manzo Allah ce, to mai yin haka kuma ainihin Allah bai son sa. To kar ka aikata haka, saboda aikata haka Allah baya son masu yin haka. Manzon Allah yayi wa wannan wato sahabi wasici ko jan kunne da waɗannan kalmomi. Ma'ana dai duk abin da zai sa ka ji da kanka, ka yi takama, ka bar abun, ka yi nesa da shi, saboda yin sa zai, Allah bai son mai yin sa, bai son abun kwata-kwata, haka kuma Allah bai son mai yin abun. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala sai ya ce,
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Ubangiji ta'ala ce, allazina yabkhaluna, waɗanda suke rowa, wa ya'muruna nasa bil bukhli, suke umurtan mutane da yin rowa, wa yaktumuna ma atahumullahu, suke ɓoye ni'imar da Allah, wato abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falalarsa da ni'imarsa. To waɗannan su ake magana. Da haka wa atadna lil kafirina, mun tantalawa masu butulcewa ni'imar Allah, shine ma'anan alkafirina ana, mun tattala musu, mun tanada musu azaban muhina, azaban wulakanci, azaban kaskanci, inji Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana a nan Allah ta'ala na zargin marowata da dukiya. Allah ta'ala ya ce a ciyar ko kyautata wa iyaye, dukiya tana iya shiga ciki. Kyautata wa dangi, dukiya na shiga ciki. Kyautatawa marayu, kyautatawa makwabta, dukkan waɗannan abubuwa dukiya na shiga ciki. Da ita iyali, ita matar taka duka kyautata mata, dukiya na shiga ciki. To duk wanda ya gagara yin waɗannan ababa ɗaya ya shiga cikin marowata kenan. To sai Allah ta'ala ke nuna duk mutumin da Allah ya yi umarni a ciyar da iyaye, Allah ya yi umarni a ciyar da, a taimaka wa dangi da marayu da miskinai da makwabta, Na kusa da na nesa da matafiya da abun da dama ya mallaka na bayi, sai mutum ya gagara yin wannan, to ya zama marowaci. Shi kuma marowaci, Allah ta'ala ya faɗi sakamakonsa, wato ya nuna bai sonsa, bai tare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, iyyakum washuha fa innahu ahlaka man kana qablakum. Kul ɗinku da ƙyashi da rowa, don maci rowa ita ce ta halaka waɗanda suka gabace ku. Rowa cuta ce, bala'i. Amarahum, ita rowa ita ta umurci wanda suka gabace ku bil qati'ati faqata'u, ta umurce su da yanke zumunci sai suka yanke zumunci. Musamman a yanayin yanzu ko galibi ko da mutum na da shi ba lalle ka ga kuma yana iya sada zumunci ba. Me yasa? Saboda rowa. Dama sada zumunci mai akwai ba da kafa ba ne kawai tun a da, ba wai ka tashi ka je ba ne, a'a, ka bari su su zo, in sun zo ka kyautata musu, ka yi tafakkudin damuwansu, ka yi abin da za ka iya yi wajen sassauta musu wannan damuwa. Shine mai zumuncin ka kai mai akwai. Mun fahimci wannan jama'a? Shi mai akwai aljihunsa ne zumuncinsa, duk inda yake zaune su zuwa ake a same shi. Damuwar in ta zo ta, to ya yi ƙoƙari ta ‘yan uwa da dangi ya warware ta gwargwadon hali, gwargwadon damar da Allah ya mishi. In yi haka ya sada zumunci. Ko da zai shekaru bai je garin su gwaggwanninsa ba, baffanninsa ba, amma baffannin suna zuwa su koma, yana kyautata musu, yana jin damuwansu, bare yi ƙasa a gwiwa ba, zai tura nashi gudumawa, to yana sada zumunci. Ba za ka ce wani bai da zumunci ba, a'a, zumuncinsa kenan, kuma har agun Allah yana da ladansa, kuma bai cikin me masu yanke zumunci, yana cikin masu sada zumunci na asali, saboda yana ba da, yana taimakawa da aljihunsa. Da haka Ubangiji ta'ala a nan ya ce allazina yabkaluna, waɗanda suke rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukli, suke umurtan wasu da yin rowa, to waɗannan mutane, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, kuma suke ɓoye abun da Allah ya ba su na falala. Me yake nufi? Wato shi marowaci wata ran har kansa yana yi wa rowa. Rowa in ta ainihin gawurta, marowaci in ya gawurta sosai, hatta kansa bai iya kyautata wa kansa. Abun da zai yi wa kansa ya ji daɗi, ko na gida da zai gina ya more, ko motar da zai hau ya ji daɗi, ko abinci da zai ci, ko suturan da zai sa, sai ya gagare wa kansa, saboda rowar za ta hana shi, ba zai iya ba, ba zai iya cire kuɗinsa ya yi wannan ba. To wannan Allah ta'ala ya ce yana ɓoye falalar da Allah ya masa ne, shine wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa, na ni'imarsa. Wato Allah ya maka, ya wadata ka, ka ƙi ci, ya wadata ka, ka ƙi suturutuwa mai kyau, ya wadata ka, ka ƙi bayyana ni'imar Allah tare da kai, wannan butulcewa ni'iman Allah ne subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala yake zargin mai yin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, inna Allah idza an'ama ni'matan ala al-abd ahabba an yazhara atharaha alayhi. Allah in ya ni'imta bawa, to yana son ya ga alamun ni'iman ya bayyana a bawa. Mun fahimta? Kar a ce mutum miloniya ne, amma da ka gan shi sai a ce wane ko 100,000 ba za ka saye shi ba. Me ake nufi? Bai sa sutura mai kyau. Me ake nufi? Bai ci mai kyau. Duk tsirantakan mutum, duk rashin kyan halittar mutum, in yana ci mai kyau, yana sa mai kyau, zaka gan shi, zaka ga ni'imar a tare da shi. Ko ba ka ba ne ba? Zaka ga ni'iman a jikinsa. Haka duk jikinsa kuma in bai ci din, bai kaza, shi tarawa kawai yake yi, sai kaga alamun talauci a jikinsa da babu ne za ta bayyana jikinsa. To duk mutumin da Allah ya wadata, a madadin a ga wadatar a yanayin rayuwarsa sai aka ga talauci da babu, wannan ya zama mai ɓoye ni'imar Allah kenan. To Allah ko ya ce wa atadana lil kafirina azaban muhina, mun tanada wa masu butulcewa ni'imomin mu azaban kaskanci, azaban wulakanci. Allah ka tsare mu. Wato ita rowa yaɗo take yi, za ta yaɗu tun daga tushe har rassan duk sai ta mamaye ko'ina. In ta riga ta yi ƙarfi, shikenan sai ta hana mai ita jin daɗin duniya da lahira gaba ɗaya. Kai baka ji daɗin duniya ba, kai baka raba ko kuma ba za ka ji na lahiran ba. Don mutumin da Allah ya bashi sai ya irin wannan rayuwa ta kunci, ba zai je lahira ya ji daɗi ba. Saboda me? Saboda shi lahira wurin girbi ne, nan ne wurin shuki da gyarawa.
To a nan din bai shuka abin da zai je ya girba ya mora ba, kaga ba zai girbi wani abu da zai samu ya amfani da shi ran tashin kiyama ba. Ubangiji ta'ala ya ce wa atanna lil kafirina azaban muhina, mun tattalawa, mun tanadawa masu butulcewa ni'imar mu. Shine ma'anar kafirina a nan, kamar yadda malamai suka fassara wannan kalma da cewa alkafirin ai ana nufin allazina yajhaduna ni'matillah, masu butulcewa ni'imar Allah, Allah ya musu su ki godewa, Allah ta'ala ya ni'imta su su ki ni'imtuwa, su ma'ana abun bare bayyana a jikinsu ba. To Allah ta'ala ya tana da azaban wulakanci da kaskanci tare da su, tana nan tana jiran su. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ya ce wallazina yunfiquna.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Ubangiji ta'ala ce wallazina yunfiquna amwalahum, haka waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ri'a'an nasi, don mutane su gani su yaba, ba don Allah ba, to su ma suna kan wato layi mummuna, suna kan layi na ɓata. Wala yu'minuna billah, ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba. Wa'annan masu irin wannan ba su yi imani da Allah ba, masu irin wannan ba su yi imani da ran tashin kiyama ba, masu ciyar da dukiyarsu don a yaba, don a faɗa. Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarina, duk wanda shaytan ya zama abokinsa, fasa'a qarina, tir da wannan aboki. A ce shaytan shine abokin tafiyar mutum, lalle wannan bai yi sa'an abokantaka ba, bai yi sa'an aboki ba. Don haka Allah ta'ala baya ambaci masu kame dukiyarsu su ci da miskinai saboda rowa, su ci da marayu da mabukata saboda rowa, sai kuma aka zargi waɗanda suke ciyarwa ɗin ba don Allah ba. Manzo Allah ya faɗi a hadisi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta na daga cikin mutane uku da ake fara hura ta da shi. Daga cikin mutane ukun akwai sahibul mal, akwai mai dukiya. Za a taho da mai dukiya a gaban Allah a kawo shi, sai a tambaye shi, Allah ya ce masa na baka dukiya, na ni'imta ka, na yalwata maka, na buɗa ma hanyoyin samu. Ya ce haka ne ya Allah, na gode. Sai Allah ya ce to me kai da na ni'imta ka, kai me kai, wani aiki kai min? Sai ya ce ya Allah, tabbas da ka ni'imta ni na ciyar don ɗaukaka kalmarka, an gina masallaci, an fenta masallaci, an yi renovating, an gyara masallaci, an masa shimfiɗu, an taimaka wa marayu da dukiyata, na yi kaza, ya yi ta ƙidayawa. In ya gama sai Allah ta'ala ya ce masa ka yi waɗannan abubuwa duka don a ce wane akwai kyauta, don a ce wane akwai taimako. Haka ne ko ba haka ba? Dole mutum ya ce haka ne, don ba musu a ranar. Dole mutum ya amsa ya ce haka ne, don haka abun yake. Allah sai ya ce to ai an faɗi, shikenan magana ta ƙare. An faɗi, dama ka yi don a faɗa, an faɗa, iya sakamakon ka kenan. Don Allah akwai hasaran da tafi wannan? Dama ka yi don a ji, an ji, magana ta ƙare. Dama ka ciyar da azumi, ka tara miskine, ka sa an yi bidiyo an yada a duniya don a gani alhaji wani na ciyarwa, an gani, shikenan baka da sakamako, baka da lada. Akwai hatsari ko babu jama'a a irin ayyukanmu na yanzu? Wallahi mu gyara, Allah ya gafarta mana. Da ka za a ce an faɗa, don haka ka riga ka karɓi sakamakon ka tun a duniya, a yau baka da komai. Shi yasa ran tashin kiyama Allah ta'ala zai ce wa masu riya, masu ciyar da dukiyarsu don riya, masu ayyuka na riya, Allah zai ce izhabu ila allazina kuntum tura'unahum bi a'malikum fanzuru hal tajiduna indahum jaza. Ku tafi ku bar gabana, ku je can gun waɗanda kuke yi don su gani, Ku je can gun wanda kuke yi don su yaba, don su faɗa, ko kwa samu sakamakon ku a gunsu. Ni kam dai baku da lada a gona, saboda ba ku yi domin samun sakamako a gona ba, aikin ku don duniya kuka yi. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, wanda suke ci da dukiyarsu don mutane su gani, don riya, don ayaba, don a faɗa, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ran tashin kiyama ba. Haka Allah ya ce. Don na daga cikin yi don Allah sharaɗinsa, wato imani da Allah da ran tashin kiyama, shi zai sa ka yi don Allah. Don kana yi ne don sakamakon ka same shi gobe kiyama, ba a yanzu ba. Kana yi ne don Allah ya gani ya yaba, ba ruwanka da yabon mutum, ba ruwanka da godiya da mutum. Mun fahimta? Shi yasa masu ci da dukiyarsu don Allah su ne waɗanda ma in aka zo gode musu sai su ce a'a, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna ma nutimukum liwajhillah, mun ce da ku don Allah ne, ba mu son ko godiya. To waɗannan su ne masu yi don Allah. Allah ka samu mu zama masu yi domin kai. Sai Allah ya ce wato ainihin wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, duk wanda shaytan ya zama abokinsa, fasa'a qarina, tir da irin wannan aboki. Wato kowa da kalan abokinsa. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinuhu, wa kullu qarinin bi muqarani yaktadi, fa in kana za khairin fa qarifu tahtadi, wa in kana za sharrin fa janifu sur'atan. Aboki kar ka tambaya, ka tsaya kana tambaya wane su waye abokansa, eh su waye shi, me halinsa. A'a, ka dubi suwa abokansa. In ka ga irin waɗanda yake mu'amala da su, yake yawo da su, to shi ma su ne. Kar ka raba ɗayan biyu. Saboda me? Saboda fa kullu qarinin bi muqarani yaktadi, kowane aboki yana koyi da abokansa ne, da irin abokansa yake tafiya. Mun fahimta? Idan mutum ya zo gari, daga farko kar ka tsaya tambayan waye, ba shi kwana 2, 3, 4 zaka gane waye shi. In ɗalibi ne zaka ga yana neman ina ɗalibai suke, ko in ɗan mokawa ne ko me, sai ya gane ina suke a kwana 3 a garin. Kai ɗan garin sai kai shekara baka san ma ina ake yi ba, saboda ba aikin ka ba ne, amma shi ka bashi kwana 3 sai ya kwakulo ina suke. Mun gane wannan? Duk ɗabi'an mutum sai ya samo abokansa in ya shigo gari. Mun fahimci abin yadda yake ko? A take mutum zai bayyana waye shi. Don haka jama'a, shi maganan abokantaka abun zaɓe ne. Karka da shi ya zama abokinka, ya sa ka riya aiki, ya hana ka aiki. Shi shaiɗan duk wanda ya zama abokinsa, to Allah ya gaya mana, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. In ya zama abokinka, sanda duk zaka yi alkhairi sai ya yadda zai yi hana ka, ba za ka iya ba. Kuma ko za ka yi ƙarshe in ka samu ka kubutan, to ba za ka yadda ya kamata ba. Kaga nan ma ya ci ya rabauta, ya rabauce ka da wani abu. Mun fahimta? Kai nesa da shaiɗan ta kowace hanya, kar ka yadda ku zauna tare, kar ka yadda ku haɗa hanya, shine zaman ka lafiya. Saboda shi kullum abokantaka da shi masifa ne duniya da lahira. Shi yasa Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Duk wanda shaiɗan ya zama abokinsa, to wannan tir da irin wannan abokantaka, tir da irin wannan aboki. Allah ta'ala ya ce, sai Allah ta'ala ya ce wa ma za alai.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma za alaihim, wa ma za alaihim, me zai same su ne, menene matsalan su? Law amanu billahi, da sun yi imani da Allah kadai, wal yawmil akhir, suka yi imani da ran tashin kiyama, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma suka ciyar daga abun da Allah ya azurta su na dukiya, me zai same su? Ai to da hakan ya fi musu alkhairi ko? Wa kana Allahu bihim alima, su sani Allah fa ya masanin abun da suke aikatawa ne. Duk abun da kai fa Allah ya sani, zai saka maka. Duk abun da ka aikata mai kyau, sakamakon ka na gun Allah, mara kyau Allah ya sani, kar ka ɗauka ya manta. Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, ina da sun bar riyan su koma ikhlasi da imani da Allah, su koma su yi abun don ƙaunar sakamakon da ke gun Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama. Saboda Allah ya yi alkawarin Wato kyakkyawan sakamako ga wanda ya yi kyakkyawan aiki. To me zai same su in sun yi kyakkyawan aikin don su samu kyakkyawan sakamako? Mun fahimta? Me matsalar da za ka tsaya kai ƙarfi da yaji sai ka ɓata aikinka da riya? Me za ka tsaya ƙarfi da yaji sai ka ɓata aikinka da ainihin wato ainihin sum'a don aji? Me yasa ba za ka yi don Allah ba, bayan Allah ya ma alƙawarin baka sakamako in kai domin sa? Law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Menene matsalar in ka cire dukiyarka ka ciyar daga wacce Allah ya azurta ka, wanda ka sani duk abin da ka ciyar Allah zai saka maka? Me matsalar da sai ka yi don me yabo mutum zai kare ka da shi? Tambayan kenan ko da za ka yi domin sa. In ya ce wane ya ciyar, sai me? In bai faɗa ba, sai me? Mun fahimci wannan, jama'a? Ga Allah da ya ce maka wa ma anfaqtum min nafaqatin fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na wani abun ciyarwa, Allah zai ninninka muku, zai maye muku gurbin abun ninkin ba ninkin. Yukhlifuhu, in ya zo mayar muku, ninninka muku zai yi, ba wai zai baku daidai da abun da kuka bayar ba. Mun fahimta? Ka gani, bayan Allah ya ce masal lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce ma wallahu wasi'un alim. Allah yana mai yalwa ne, masanin abun da kake yi ne. To me ruwanka da wani ya sani? Kai don wanda ya san, wanda in kai zai ninninka maka sakamakonka, shine Allah subhanahu wataala. Kai don wanda idan kai in ka tashi au za ka samu sakamakonka a gunsa, ba wanda kawai faɗa kawai zai shi kenan ba, ba wanda ji kawai zai shi kenan ba. Wa ma za alaihim law amanu billah wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim alima. Allah fa ya san me kuke yi. Yaushe za ku ɓata kanku lokaci? Ga masanin sirrinka da bayyanenka, ka tsaya kana ɓata kanka lokaci kan wanda bai san ko bayyanin naka ma bai gama sani ba, balle sirrinka. Mun fahimta? Kuma bai san bukatunka ba, kuma bai da ikon koda ya sani ya biya maka. Allah ta ce muke mu. Wato wannan kaman tambaya ce ta ta'ajjub, bai ta bukatan amsa, ba ta bukatan amsa. Tambaya ce ba ta bukatan amsa. Shine mutum yayi don Allah, mutum yayi don sa neman sakamako a gun Allah subhanahu wataala, kar ya tsaya biyewa wato ainihin wanda bari amfani shi da komai ba. Sai Allah ta'ala ce inna Allah
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, tabbas Allah madaukakin sarki, la yazlimu mithqala zarra, baya zalunci ko da kwatankwacin ƙwayan zarra. Allah baya zalunci subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk abin da ka aikata, Allah ta'ala zai baka sakamakonka. Shi yasa Allah ce wa nada'u mawazin al-qist al-yawm al-qiyama. Za a zo a aje ma'aunai na adalci ran tashin kiyama, babu zalunci. Ba irin lahira nan duniya ba ne ko da ake iya tsuke wato skeli, a buge kwano, a ma'awo, a tauye mudu. Ba irin duniya ba ne. La inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Allah baya zalunci ko da kwatankwacin ƙwayan zarra. Luqman al-Hakim cikin wasici da yake waɗansa ya ce masa ya bunayya innaha in takum mithqala habbatin min kardalin fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allah latifun qadir. Ya ɗana, ka sani shi aikin alkhairi komin kankancinsa, komin kasancewansa ɗan ƙarami, ƙwayan komaya yake kama da shi ko ƙwayan zarra, komin kankancinsa, kai ko ƙasa da haka ne, a sama yake ko a ƙasa, ya ci bi Allah, Allah ko zai kawo abun. Duk abun da kai yana nan rubuce. Allah bai zalunci. Kun fahimta? Allah baya me? Baya zalunci. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ran tashin kiyama in aka zo aka aje ma'aunai, bawa sai ya ga an zo auna ma'auninsa, wanda wannan ma'aunin Babu abun da ba a azawa a kai na aiki, duk kankancinsa. Sai ka ji mutum na mamaki ce, kai, mali hazal kitab. In an ba mutum littafi gashi a rubuce, a zo sikeli a ce dan ficililin aiki ma ɗauka a ɗaura, ce kai wannan wani irin keke da keke ne. Mali hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne, har ɗan aikin da na yi nan ma ɗan kaɗan ni ban ma sai da aka yi recording. Waɗannan mala'iku ƴan sa ido ne da yawa, ƙwarai ko ƴan sa ido ne, ba ruwansu. Ai Allah ya gaya maka dama, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah mala'ikunsa suna nan suna recording, masu recording suna yi, masu rubutawa suna rubutawa, akwai sautin, akwai bidiyon, mun fahimta, akwai kuma a rubuce, duka akwai. Subhanahu wa ta'ala. Daka inna Allah la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifuha. In lada ne ka aikata, to in Allah ya tashi baka sakamakon ka ninninka maka zai yi. Allah ya ce alhasanatu bi ashari, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. In kai kyakkyawa to za a baka ninkinta 10. Ka'idar Allah kenan. Mun fahimta, shine wa in taku hasanatan yudha'ifuha. Sannan wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Kaga malamai sai suka ce to ya ba ai faɗi maganan mummuna ba? A'a, mummunan dama kawai gudan ita za a rubuta. Ai hadisi ya gaya mana, idan mutum ya aikata sabo guda ɗayan dol haka za a rubuta, wane ya yi sabo abu kaza guda ɗayan dol. Amma yanzu in kai sallah sai a rubuta sallah 10, in kai astaghfirullah sai a rubuta 10, in kai wa annabi salati sai a rubuta 10. Mun fahimta? In ka karanta alif lam mim, alif a sama lada 10, lamun a sama lada 10, mimun a sama lada 10. Mun fahimta? Shine wa in taku hasanatan yudha'ifuha. In sako ne fa, yanzu nan sai ka kallaci abun da ake haramun, to lada ɗaya za a rubuta na kallo ɗaya, afwan, zunubi ɗaya. Sai in ka kuma kallo ne sai a ƙara rubutawa. Kaga jama'a, ku duba irin falalar da Allah ya mana. Shi yasa Allah ce wa in taku hasanatan yudha'ifuha. Sannan ya ce wa yuti min ladunhu ajran azima. Allah yana ba da lada mai girma daga gare shi na bonus wanda ba kai kai ba. Zaka iya yin istighfari ɗaya sai a rubuta ladansa 10, istighfari sau 10. In Allah ya tashi ruɓanya maka sai a ruɓanya sau nawa? Sau 100. Allah ya ga dama haka. Kamar yadda Allah ya ce a wurin infaki, za ka yi ɗaukan dabino ƙwaya ɗaya sai ka ciyar, a rubuta ma ladan ka ciyar da dabino ƙwaya 10. Mun fahimta? Wannan 10 sai a ce to sau 100. Wannan aƙalla mafi ƙarancin abin da za ka samu kenan. Idan ku ikhlasin ka na da ƙarfi, alaƙar ka da Allah yana da kyau, to wannan Allah kaɗai ya san yadda zai ninninka maka. Allah ce masal lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kaga yudha'ifu liman yasha. In ka ciyar abu guda a ninka shi zuwa ga sau 100, ɗarin nan ma Allah sai ya ninninka maka shi in ya ga dama, gurgudu yadda ya ga dama. To kaga wannan kenan, shine wa yuti min ladunhu ajaran azima. Allah yana ba da lada mai girma daga gare shi. Wasu suka ce ajaran azima yana nufin aljanna kawai. In kai aiki mai kyau, kai waye waye, sakamakon da Allah ke badawa na kyakkyawan aiki shine mai aljanna. Sanda aka ce an gwada nauyinka na jikinka, an gwada nauyin ayyukanka, an gwada nauyin takaddunka na aikin kansa. Akwai gwaje-gwaje fa wallahi. Mun fahimta, ayoyi daban-daban sun nuna har kai kanka sai an ɗauka ka an gwada ka. Hadisi mai ingantacce ya nuna haka. Kuma karka ce wai zan yi ta cin tuwo da yawa ne nauyi. Ba tuwo ne zai sa kai nauyi a sikelin lahira ba. Me zai sa kai nauyi? Ayyuka kyawawa. Za a gwada ka kai karan kanka, za a gwada ayyukanka bayan an rubuta, a zo a gwada su a sikeli. Sannan za a ƙidaya ayyukan yawan su, a tara su, a zo a gwada su banda rubutun. Sannan a ba da sakamako, a fidda result, sai a ba mutum sakamakonsa. To menene ƙarshen sakamako kyakkyawa? Aljanna. Mun fahimta, shine ma'anar wa yuti min ladunhu ajaran azima.
أجرا
Allah yana ba da lada mai girma wato daga gare shi. Sai Allah ta'ala ce, muna da minti 5 kamar ya shiga ko? To.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ubangiji ta'ala ya ce fa kaifa, Ya lamarin zai kasance ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam? Iza ji'ina, mana ya hali ke zai kasance na al'umma ko na mutane? Iza yayin da ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, muka zo da kowace al'umma da shaidanta, da mai mata shaida. Wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, kai ma muka taho da kai ya Rasulallah kana mai shaidan al'ummanka. Ya kake tsammanin firgicin ranar zai kasance? Ya tsoron ranar zai kasance? Wannan aya wato rana ce da yake nuna abun tsoro da ke gabanmu, babban al'amari da ke gabanmu na me? Na tashin kiyama da hisabi, na tashin kiyama da hisabi. Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Muka zo da kai akan waɗannan kuna masu shaida akan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wataran wato ainihin ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, karanta mini Qur'ani. Ya ce masa, ya Rasula, ya zan yi karanta ma Qur'ani, kai aka saukarwa? Ya ce dai karanta mini. Ya kama karatun Suratu Nisa, wannan sura da muke cikinta. Tiryan tiryan yana tafiya, annabi na saurare sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zo kan wannan ayan, fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Annabi sai ya kama ce masa, hasbuka al'an, hasbuka al'an, ya isa haka, ya isa, ya isa, na gode. Abdullahi dan Mas'ud daga idon da zai ya ga manzon Allah, sai ya ga idanun fiskar manzon Allah duk ta cika da hawaye, gemunsa duk ya jike da hawaye sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna irin girmar wannan ranar. Mun fahimta? Wannan ranar ta kiyama rana ce wacce take ainihin annabawa za su zo da al'ummatansu. Mu wannan al'umma, kamar da Allah ce, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada'a 'alan nasi, sai ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. Allah ce mun sanya ku ummatan wasada, al'umma matsakaita, matsakaiciyar al'umma. Ma'ana ana nufin al'umma ta ƙarshe, ana nufin al'umma wasaɗan ai adalan, haka aka fassara. Ba don wai akwai wasu al'umma da za su zo bayan mu ba muna tsakiya ba, a'a, wasaɗan ai adalan, al'umma adila. Me yasa? Litakunu shuhada 'alan nas, don mu zama shaidu kan mutane. Yanzu dukkaninmu mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za mu ba da shaida akan dukkanin annabawa da al'ummatansu, za mu ba da shaida akai. Mu kuma wa zai ba da shaida akan mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu dukan aka tambaye ka, Annabi Isa ya zo, eh, tabbas ka gani a Qur'ani ko ya bubbuga gashi ka gani, wasu sun yi imani, wasu sun karyata. Annabi Musa fa haka, annabi waye, duk za a faɗa. Duk al'ummar annabi tana da tarihi, tana da bayanin da za ta ba da akan al'ummatai da suka gabata. Mun fahimta? Su ko wancan ba su da bayani akan mu. Don haka mu kuma mai shaidar mu shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shahid din shine a wannan ranar zaka ga firgici, zaka ga tsorota, zaka ga tashin hankali a fisakun bayin Allah. Allah ka raba mu da tashin hankalin wannan rana. Allah ka raba mu da tsoron wannan rana. Allah ka amintar da mu a wannan rana. Za mu tsaya nan insha Allah sai gobe. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.